Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kasa cin gajiyar sakamakon sauran wasannin da ke gudana a gasar La Liga. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi ya ɗauki ficewar ɗan wasa Kylian Mbappe a kaka a matsayin cin amana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kasa cin gajiyar sakamakon sauran wasannin da ke gudana a gasar La Liga bayan da ta canja ras da Athletic Bilbao, wanda hakan ke nufin ta ci gaba da kasancewa a matsayi na uku akan teburi, yayin da Girona da ke matsayi na biyu ta sha kashi a hannun Mallorca. Barcelona ta samu damar ɗarewa kan teburi idan ta yi nasara, amma Bilbao ta tabbatar da hakan bai faru ba, yayin da Barcelona ke shirin fafatawa da Napoli a wasan zagaye na biyu a gasar cin kofin zakarun Turai a ranar 12 ga watan Maris. Kocin Barcelona Xavi ya shiga tsaka mai wuya yayin da Frenkie de Jong da Pedri suka bar filin wasa da raunuka. Sakamakon wasan dai bai yi wa kowanne ɓangare daɗi ba, inda Barcelona ta makale a matsayi na uku da tazarar maki 8 tsakaninta da Real Madrid. Ita kuma Athletic Bilbao da ke matsayi na biyar ta ƙara samun koma baya a yaƙin neman matsayi na huɗu a teburin gasar, inda ta samu kanta da tazarar maki 5 tsakaninta da Atletico Madrid, wadda ta doke Real Betis da ci 2-1. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi ya ɗauki ficewar ɗan wasa Kylian Mbappe a kaka a matsayin cin amana. Mbappe mai shekara 25 ya shaida wa kulob ɗin nasa cewa yana son barin ƙungiyar kyauta a kaka, kuma yana tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Majiyoyi sun shaida mana cewa ya zaɓi hanyar barin ƙungiyar a matsayin kyauta. Mbappe zai fice ne da kuɗaɗen alawus da zai kai kusan euro miliyan 100, don haka baya la'akari da batun barinsa tare da canjin wuri a wannan kaka. Nasir Al-Khelaifi bai ji daɗin lamarin ba, duk da haka kuma abubuwan da suka faru a ƙungiyar a baya-bayan nan sun nuna cewa komai na iya faruwa, domin an cire Kylian Mbappe ne aka tashi kunnen doki a ranar Juma'a tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da Monaco bayan an tashi wasan na PSG da Rennes a makon da ya gabata. Dan wasan na Faransa ya gana da kocin PSG Luis Enrique a cikin cibiyar horarwar ƙungiyar a ranar Asabar don magance tashe-tashen hankulan da ke faruwa don maye gurbin ɗan wasa, kamar yadda majiya ta shaida jaridar ESPN. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford na nazarin ɗaukar ɗan wasan Norwich da Amurka mai shekara 24 Josh Sogard, yayin da ƙungiyar ke shirin rabuwa da ɗan wasan gabanta na Ingila Ivan Toney mai shekara 27, wanda Chelsea da Arsenal ke hamayya da su. Liverpool za ta fara tattaunawa da Andy Robertson kan sabunta kwantiraginsa, duk da bata damu da idan har ɗan wasan mai shekaru 29 ya koma Bayern Munich ba da ake alakanta shi. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Borussia Dortmund na sa ido kan matashin ɗan wasan gaba na AC Milan da Italiya, Francisco Kamada. Chelsea na shirin biyan Brighton diya kan Sam Jewell domin ɗauko ɗan wasan maimakon jira har zuwa ƙarshen kaka. Mahaifin ɗan wasa Khvicha ya ce yana so ya ci gaba da taka leda a Napoli duk da Real Madrid da Barcelona na farautar ɗan wasan. Ɗan wasan tsakiya na Faransa Adrien Rabiot zai ƙarfafa sabunta kwantiraginsa da Juventus maimakon raba gari da ƙungiyar, yayin da Tottenham ke farautar ɗan wasan. Ita ma Liverpool na fatan samun ribar fam miliyan 10 daga labarin rabuwar Jurgen Klopp da zai yi bankwana da Anfield a ƙarshen kaka. Arsenal na hamayya da Manchester United kan ɗan wasan baya na Girona da Spain Miguel Gutierrez. Ana kyautata zaton cewa AC Milan za ta iya yin wani yunƙuri da zai kai ga yarjejeniyar da suka yi da Real Madrid a baya kan ɗan wasa Brahim Diaz, wanda zai iya bata damar aron ɗan wasan na Turkiya mai shekara 19 a duniya Arda Güler na tsawon shekaru 2. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na shirin doke Liverpool wajen siyan matashin ɗan wasan Schalke 04 Assan Ouedraogo. Ouedraogo mai shekara 17 yana da kwantiragi har zuwa shekarar 2027, amma Bayern Munich na matsa ƙaimi wajen rattaba hannu kan ɗan wasan na tsawon shekaru 5. Ɗan wasan ya zama abin kwatance wanda yake buga wasa salo irin na ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus Paul Pogba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Schalke 04 tana da euro miliyan 20 a kwantiraginsa, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig da 'yan Frankfurt da Liverpool ke zawarcin matashin ɗan wasan, amma da alama Bayern Munich za ta iya samun nasara wajen ɗaukar ɗan wasan. Ɗan wasan gaba na Sporting Lisbon Victor Gyökeres da ɗan wasan baya Ousmane Diomande, wanda wakilan Arsenal da Chelsea suke sa ido kan 'yan wasan guda biyu. Gyökeres ya ci ƙwallo 22 a wasanni 28 da ya buga a wannan kakar, kuma ma'aikatan leƙen asirin ƙungiyar na Arsenal sun kasance wajen ganin sa.
A karawar da ɗan wasan ya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica a ranar Alhamis. Shi kuwa Usman Diomande ya ja hankalin jama'a, inda ɗan wasan mai shekaru 20 ya kasance cikin tawagar 'yan wasan Ivory Coast da suka lashe gasar cin kofin Afirka a watan jiya. Dan wasan tsakiya na Chelsea Conor Gallagher da wuya ya bar ƙungiyar a kaka. Gallagher mai shekara 24 yana da kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea har zuwa shekarar 2025, amma tattaunawarsa ta ci tura yayin da kulob ɗin ke neman tara kuɗaɗe ta hanyar inganta 'yan wasan ƙaramar ƙungiyar. Ita ma West Ham da Tottenham suna zawarcin ɗan wasan na Ingila, yayin da Chelsea ke neman fam miliyan 50, amma da alama za su iya ci gaba da riƙe ɗan wasan. Rooney Bardghji. Manchester United da Juventus da Chelsea da kuma Bayer Leverkusen da ma Paris Saint-Germain har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid duk a baya an alaƙanta su da zawarcin ɗan wasan mai shekaru 18, kuma yanzu zakarun na La Liga da ke riƙe da kofin sun shiga tseren neman ɗan wasan. Rooney dai na shirin shiga shekarar ƙarshe da kwantiraginsa a kaka, kuma an ce tuni ya sanar da kwantiraginsa na buƙatar barin ƙungiyar, wanda hakan ka iya tilasta musu rabuwa da ɗan wasan. Idan har ba su saki ɗan wasan ba, zai iya tashi a kyauta a wannan kaka. Matashin ɗan wasan na Sweden ya zira ƙwallaye 10 a wasanni 24 da ya buga a dukkan gasa a bana, ciki har da ƙwallon da ya ci a wasan da Copenhagen ta yi nasara kan Manchester United da ci 4-3 a gasar cin kofin zakarun Turai a watan Nuwamba.